Madalla, a gaida Bakar Adam Funtuwa. Yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren na sharhin jaridu don mu duba manyan labaran da suka fice a wannan safiya, inda yau muke tare da Gambo Isa, wanda ɗan jarida ne da ke aiki a kamfanin wallafa jarida na Blueprint da ke nan birnin tarayya Abuja, wanda kuma tare da shi ne za mu duba manyan labaran da suka fice a wannan safiya. To Gambo, barka da kasance tare da mu.
Barka da Malam Aminu, barka da safiya.
Kuma kusan zan ci yau da manyan labaran abin da ya shafi wato dokan nan da 'yan ƙungiyar IPOB suka riga suka bayar ga al'ummar da ke yankin kudu maso gabas da su zauna a gidaje har na tsawon kwanaki. Da alamun dai dokar kusan ta yi tasiri a wasu yankuna, kuma duk da haka an samu tashe-tashen hankula wasu bangarori. Sannan kuma sai kuma labarin da muka samu wanda ya nuna cewa an sake kona wani ofishin 'yan sanda na Amo Duba da ke karamar hukumar Isu a jihar Imo, wanda ke kuma kusan a mako ɗaya kenan za mu ci an kona ofishin 'yan sanda kusan guda huɗu a wannan jiha. Sai kuma batun irin kalaman da ya fito daga bakin shi gwamnan jihar Imo, Hope Uzodinma. To a bisa naka nazarin, ya kallaci wannan umarni da wannan ƙungiya ta bayar da kuma yanayin da ta yi tasiri har da abubuwan da suka biyo baya?
To alhamdulillah Malam Aminu, wato kullum muka zo wannan farfajiyar muna fashin baki abin al'amuran da ya shafi harkan tsaro da wasu al'amuran da ya shafi ƙasar nan gabaki ɗaya. Muna ƙoƙarin jawo hankalin gwamnati da wanda kuma suke da hannu masu ruwa tsakiya cikin harkan gwamnati akan cewa gwamnati ta sani akan cewa a dokan kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da cewa 'yan ƙasa suna da dama gwamnati ta kare rayuka da kuma dukiyoyinsu. To wannan abin da ke faruwa a ƙasan Inyamurai ko kuma kudu maso gabas ɗin ƙasar nan, wato ƙasashen Ibo kenan da nake magana kansu, wanda ka kawo sharhi akan ma jihar Imo, wato abu ne mai wanda za mu ce abin takaici ne, wanda gwamnatin ya kamata a su duba a san cewa shin menene ya sa ma ake samun irin wannan tashe-tashen hankali a wannan jihohin. Ko da shike sun sha kuka akan cewa ana danne su ta harkar gwamnatance, sannan kuma sai a duba akan cewa samarin su kamar da mu muke fama da irin wannan rashin ayyukan yi a ƙasar nan, a arewacin ƙasar nan da muke ciki, su ma suna fama da irin wannan abubuwan. To wannan kiran da ita wannan ƙungiyar nasu na IPOB ta yi akan cewa duk wani ɗan ƙasan jinsin Inyamuri da ke wannan ɓangaren ƙasar su yi zaman gidansu saboda suna ƙoƙarin neman daman cewa sun balle a ƙasar nan. Kullum mun sha faɗa ana kan cewa ba a balle a ƙasa, a cewa kun balle kun zama kan kuna zaman kanku a zaman haka. Dole ne sai an zauna an duba menene matsalolin. Shi ne yana cikin dalilin sa aka wannan a kwamiti wanda suke zagaye-zagaye suna duduba, suna zagaye, suna jin shawarwari daga wajen mutanen kasan, duk kasan gaba da kuma har abin da ya kawo ma Allah jikan rai Ahmed Gulak da ya je wannan jiha din ya samu salwantan ransa akan irin abubuwan da ke faruwa a ƙasashen Inyamurai, wato kudu maso gabas. Wato abin da ke faruwa, Malam Aminu, shine ya kamata su gwamnatocin wannan jihohin a ƙarƙashin shugaban gwamnan gwamnoni na wannan jihar, wato Dave Umahi, su sani akan cewa magana su kira mutanen su a su daina irin wannan kashe-kashen da suke ta yi din, ko kuma kira akan cewa kowa ya zauna a gida. Bayan shi ma zauna a gida din, kaga irin asaran da ake jama gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jiha. Malam Aminu, za ka duba akan cewa abin da ma a cikin jihar Imo da kake magana, har makwabciyarta ma wato Abia, an samu inda aka samu wayannan 'yan ƙungiyar IPOB din da kuma wasu gwamnati suka ƙoƙarin rufa cewa ba su suka aikata wannan abun ba, sun je sun kona ofishin shiga da fita na ƙasar nan na jami'an shiga da ƙasar wato immigration.
Kan mu je ga kone-konen da aka tuna akwai ma wannan magana ko a nan gaba. Wannan doka da suka riga suka bayar.
To ai dokan
ta samu wannan lokaci aka kusan suka bi wannan ka'idojin, kuma gwamnati ba ta yi wani abu ba, me hakan yake nuna ga sha'anin
To an ga ya fara nuna akan cewa kamar da kullum mun sha fashin baki anan, ya fara nuna akan cewa gwamnati ta fara gazawa. In ba gwamnati ta fara gazawa ba, ya za a ce wa'insu 'yan taratsi wanda an san cewa gwamnoninsu sun sani, wato elders ɗinsu, wato mai zan ce dattawan area sun san su, sannan masu har ruwa da tsaki na ƙasan area wannan gujin sun san irin masu tare hankalin nan, amma ba a iya kiran su Da cewa su shiga cikin taitayin su ba a yi zaman lafiya ba. Shi yasa nake gama akan cewa maganar cewa ana danne su, dole ne su zo da bukatunsu a faifai a duba a nan a federal kenan, wato a matakin gwamnatin tarayya, yawa gwamnatin tarayya. Sannan kuma su zo bukatunsu a zauna a duba, ba tare da cewa wayansu kawai wayansu 'yan ƙungiya da ake kiran su IPOB su fito da wani sanarwa ma, har wani irin sanarwar yayi tasiri fiye da abin da gwamnati take kai. Ya nuna akan cewa gwamnati ta fara gazawa. Kullum muna kira gwamnati akan cewa hakkinta ne, kamar da kaji na faɗa, cewa su kare dukiya da kuma rayukan jama'a na ƙasa gaba kida. Muddin aka samu ba a samu ana iya wannan kare rayukan jama'a da kuma dukiyansu ba, to gaskiya gwamnati ta fara gaza akan ayyukanta.
Tun na ganin bari mu je ga abin da ya shafi sake kona ofishin wato jami'an sanda na Amo Tuba da ke karamar hukumar Isu a jihar Imo, wanda yake mun san an yi ƙone, ana ta faman kone-kone na ofishin 'yan sanda a kuma wannan yanki da abubuwan suka fi yin kamari, wayannan jihohin na Ibo na Inyamurai za mu iya cewa. To amma ita kanta wannan jihar ta Imo, baya ga abin da ya faru na kalubalen tsaro a wannan yanki, mun ga a cikin kusan mako ɗaya an kona ofisoshin 'yan sanda guda huɗu, wanda yake shi na garin wannan Amotubo shine wanda aka kona shi na jiyan nan kenan. Kuma kamun wannan an kona a garin Ata, an kona a garin Ozambe da kuma garin Oji, kusan guda uku kenan a kona cikin ƙasa da sati guda kenan. To amma har yanzu an kasa gano waɗanda suke zuwa suke wannan kone-konen, kuma an kasa ɗaukar wani mataki mai tsauri ko kuma ce wani mataki mai zafi domin a gane shawo kan wannan abubuwan, sai karuwa suke. Ya kake gani, menene aka kasa yi, sannan me ake so su suke so su cimma sakamakon abin da ke faruwa?
Malamin da Kano, malamin, abin da suke su cimma shine su, kamar na gaya maka, ƙoƙarin suke su balle daga ƙasar nan gaba kida, kuma ba zai yiwu ba. Wannan ƙalubale ne yanzu a gaban Inspector General na 'yan sanda na ƙasa, wato babban Inspector General na 'yan sanda na ƙasa, wato Baba Alkali. Sannan kuma sabon shugaban sojoji na ƙasa gaba kiɗa, wato Yahaya Faruk, wanda ya hau yanzu, ƙalubale ne a gaban sosai. Sannan shi ma wato a taƙaice har Baba Gana Monguno, wanda shine mai ba shugaban ƙasa shawara harkan tsaro da sauran makamantansu, ya kamata su fito da kyakkyawan tattara bayanan da za su yi a ƙoƙarin kawo ƙarshen irin wannan kone-kone da ake ma ofisoshin gwamnati da kuma ofisoshin 'yan sanda da sauransu nan. Muddin ba a yi haka ba, to gwamnatin ta fara gaza. Dole ne a yi zuwa. Kuma mu abin da muke kira ma 'yan wannan jinsin wajen cewa su sani akan cewa duk wannan kone-konen suke, kamar da muka sha faɗa, duk da zaran suna wannan kone-konen, su tabbata sanin cewa akan cewa still kuɗin da ake tura musu a yi musu hanya, a musu ruwan famfo da kuma wasu abubuwan na kare morewar rayuwa na demokradiyya, su tabbata akan cewa cikin wannan kuɗi za a sake ɗauko kuma a yi gyare-gyaren da su. Amma ba abin da muke kullum magana cewa sai an ɓata a zo ana gyara ba. Kullum abin da muke kira, kamar na gaya maka da farko, shine wato bukatunsu da suke da shi su kawo shi a baje shi a faifan koriya, a san abin da za a ɗauka kai, su zo da shugabanninsu, su zo da kuma masu ruwa da tsaye a wannan yankin gaba kiɗan. Sannan kuma su kuma matasan, amma rashin aiki ne, ya kamata gwamnoni wannan jihohin da kuma jihar Anam Imo da kake magana gaba kiɗa su tabbata suna ba ma 'ya'yansu abin yi. Muddin ba a samu an yi irin wannan abu ba, irin wannan halin na kone-konen ba za su daina shi ba, malami.
To ina ganin bari mu je ga kusan sabuwar magana ta biyu bayan kisan da aka yi ma shi tsohon mai baiwa tsohon shugaban kasa shawara ga ɓangaren harkokin siyasa, wato Barista Ahmad Gulak, wanda yake ya faru a cikin ƙarshen wannan makon da ya riga ya gabata, dai lokacin da su 'yan kabilar, ko kuma ce su wannan 'yan IPOB ne suka bayar da doka na cewa zauna a gida. Sai kuma gashi bayanai ya fito daga baya, shi gwamnan jihar Imo, wato Hope Uzodinma, da kuma shi shugaban ƙungiyar gwamnoni na yankin kudu maso gabas, Dave Umahi, duk sun fito kusan sun nisanta 'yan ƙungiyar IPOB daga wannan kisa da ya riga ya faru, wanda ke kuma da yawa kusan duk bisa irin bayanai da ake samu da ya shafi sha'anin harkar tsaro, abin da ake ɗauka su ne suka yi wannan kisan gillan. To amma su wayannan gwamnoni waɗanda ke kusan su ne masu faɗa a wannan yankin sun fito sun nisanta 'yan ƙungiyar IPOB daga wannan kisan da ya faru. Ya kallaci wannan kalamai da fito daga wajen su?
To ai dama mafi yawa, malami, na abin da ke faruwa, wayansu iyaye idan 'ya'yan suka yi abin da ba daidai ba, ƙoƙari suke ɓoye abubuwan da suka aikata. To.
To mu ba mu ce abin da suke gama mutane da kuma duniya akan cewa suna kan gaskiya ko ba sa kan gaskiya ba. Eh, yana iya yiwuwa ba 'ya'yan IPOB ne suka aikata wannan abubuwa, kuma na iya yiwuwa ba kuma su suka aikata wannan abu, saboda su a nasu bayanin abin da suke ba da suka ce akai, saboda irin yadda makamai su shigo cikin ƙasar nan ta ɓangaren wajen Libya da sauransu, wanda aka horar da 'yan bindiga da da kuma masu mai zan ce masu garkuwa da mutane da sauransu, suna tunanin akan cewa ire-iren wannan mutanen ne suka shiga wannan yankin, suke wannan bata wannan ta'asan, kuma suka aikata wannan ta'asan. Amma ba za su yi su cire kansu gaba ɗaya da kuma 'ya'yansu akan cewa ba suka aikata wannan ba, muddin ba su ƙoƙarin sun dakushe su, su hana su akan irin kone-kone da muke magana da sauransu, na hana walwalan mutane, na kuma kare dukiyan mutane ƙasa gaba ɗaya. Muddin ba su ɗauki wannan nauyin suka ƙoƙarin hana 'ya'yansu daga aikata irin wannan ta'asan da ake ba, bayan da za su yi su wanke kansu akan cewa ba 'yan IPOB ne suka aikata wannan abu ba, ba kowa zai yarda da wannan abu ba. Saboda kullum abin da ya kamata sani akan cewa idan ba dan a can arewacin ƙasar nan manyan mu suke ƙoƙarin suna kwantar da hankalin mutane akan su ba, ire-iren wannan abin da ke faruwa kamar na kashe shi a tsohon speaker ɗin jihar Adamawa, wato kuma mai bama shawara ma tsohon mai bama shawara ma tsohon shugaban kasa Goodluck Ebele Jonathan ba, kuma jigo ne a cikin jam'iyyar APC yanzu. Abin da ya kai har wannan abin ta sha da shi, ai sun je ne harkan jin ra'ayin abin da muke magana kai, wato na cewa idan mutane su kawo bayanai me yake kawo na suke dan wannan kashe-kashe da sauransu haka, har ya kawo ga Allah ya kawo ƙarshen kwanansa a wajen nan. To amma kullum shugabannin wannan irin ya kamata san akan cewa ‘ya'yansu ko kuma mutanensu su daina kashe-kashe mutane a ba da dalili ba. Babu don ko addinin Musulunci kuma Kiristanci bai ba mutane dama akan cewa ka kashe wani ɗan adam ba tare da wani yawa dalili ba.
Hukunci ko dalili ba.
To saboda haka duk wani wanke da suke su ƙoƙarin su ɓoye 'ya'yansu nan, ba za a yarda musu ba in bindin ba su fito da su sun hana su irin wannan kone-kone da wasu abubuwan da suke aikata.
To wani abin damuwa ma'anan shine yanayin yadda aka fara wannan kone-konen ga ofisoshin 'yan sanda. Kusan ce da farko dai abin ya fara ne ga ofisoshin hukumar zaɓe, wani kusan tun a shekara ta 2019 abubuwan suka fara karuwa suke tun lokacin da aka yi zaɓe na ƙasa na 2019 kenan har zuwa 2020 zuwa kuma 2021 abubuwan sai karuwa suke, sai abin kuma ya ƙara gaba, aka ci gaba da kuma ƙona ofisoshin 'yan sanda. Wanzu kuma abin hatta kai ma an ƙona ofishin hukumar shiga da fice na yankin daidai a wannan yanki, wani ke kuma da ana zargin 'yan IPOB ne suke ɗauka wannan matakin.
Kwarai kuwa.
To bisa naka tunanin da abubuwan suke karuwa kasa danna wannan abubuwan, me hakan yake nuna ga sha'anin harkar tsaro a wannan yanki?
Ai wannan ya nuna akan cewa harkar tsaro ta tabarbare a wannan yankin. So, kamar da na faɗa, dole ne babban inspector general na 'yan sanda da kuma shugaban sojoji na ƙasa gabaki ɗaya su zuba jami'an tsaron su sosai a wannan yankin gabaki ɗaya. Sannan kuma dole ne gwamnonin wannan yankin gabaki ɗaya su ba da haɗin kai ma hukumomin tsaro saboda su kare dukiyan mutane da kuma rayukan mutane. Muddin ba a yi haka ɗin ba, a gaskiya abin da ke ciki wasu la hawla wala quwwata illa billah.
To suna ganin cewa idan abubuwan da suka ci gaba akwai fargaba ga yanayin ita kanta wato haɗin kan ƙasar ma, wanda ke musamman ma ganin wannan kisan da aka yi wa shi Barista Ahmad Gulak, har wasu daga cikin yankin kamar su Ike Ekweremadu sun fara fitowa suna magana nuna cewa kada a bari wannan abin da ya faru ya rinka nema ya kawo rabuwar kawuna a ƙasar nan. A ɗauke shi a matsayin al'amari ne wanda ya faru kuma a san irin ta maslahar da za a bi. Sannan kuma su gwamnonin nan sun fito sun nuna cewa eh lalle suna son a yi cikakken bincike domin a gano waɗanda suka aikata wannan laifi. Duk da cewa mun ga abubuwan da suka faru sakamakon irin binciken da 'yan sanda suka yi ma har ta kai an kashe wasu daga cikin waɗanda ake zargin suna aikata wannan abu, wasu kuma sun tsira da raunuka.
Haka.
To bisa naka tunanin kana ganin me ya kamata ce ɓangaren gwamnatin tarayya ta yi, tunda shi kan shugaban ƙasan ya fito ya nuna cewa duk waɗanda suka aikata wannan babban laifi to fa ba za a bar su haka ba, dole ne su ɗanɗana hukunci akan abin da suka aikata.
A gaskiya abinda gwamnatin tarayya ba da ta fito akan wannan abun daidai ne. Ya kamata kuma akan cewa dole ne a san akan cewa wannan gwamnati, wannan jihohin da muke magana akan su da kuma yayin su suke aikata wannan ta'asan, dole ne su fito da ko su wane ne ke da hannu akan wannan abun. Amma tare maganan ko siyasa da sauransu, idan ma akwai cikin 'yan siyasan wanda suka san cewa suna bibiyan abin da ya faru can baya ne, kamar da kai sharhi a kansu, sannan yanzu ake ƙoƙarin ɗaukan fansa har shi tsohon speaker na jihar Adamawa, wato Ahmed Gulak, ya rasa ransa. Dalle dalle kuwa ni ina goyon bayan abin da gwamnatin tarayya ta faɗa akan cewa dole ne gwamnatin jihar Imo su fito da bayani, wato a ƙarƙashin shi Hope Uzodinma kenan, gwamnan jihar Imo din kenan, ya fito da kwamiti mai ƙarfi. Kwamiti ɗin nan kuma a yi haɗin gwiwa da kwamiti wanda gwamnatin tarayya za ta haɗa, a fito da a bincike wane ne suka aikata wannan abun. Komin girman mutum, komin kujeransa da ke shi, idan hannunsa da ke ciki, shi ma mishi hukuncin kisa.
To Allah ya sauke. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na karin kumallo na wannan safiya saboda hali irin na lokaci. A madadin shi bakon namu ne, wato Gambo Isa, wanda gaya muku cewa ma'aikaci ne a kamfanin wallafa jarida na Blueprint da ke na birnin tarayya Abuja, wanda kuma tare da shi mu kasance wurin duba manyan labaran da suka yi fice a wannan safiya. To Gambo, muna godiya da wannan lokaci da aka To yanzu kuma bari mu je ga ɓangare na gaba, wato ɓangaren Idon Mikiya kashi na biyu, inda can ma za mu haɗa ku da wasu 'yan jaridan don su yi mana ƙarin haske akan wasu muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ƙasa baki ɗaya.
Na gode, Malam Aminu.
Don haka a nan nake kasance tare da Umar Faruk Musa a Idon Mikiya kashi na biyu.